Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 45. Oh God, mama, please ki bar magana zuwa Morocco ɗin nan, nan babu ita. Idan haihuwarta a London ne ba kya so, na ce miki za ta haihu a nan ne. Za ku iya bar mata mama su zauna tare, ko kuma a samu tsohuwa daga Morocco ɗin ta zauna da ita. Ke kanki akwai magana business da nake so na yi da ke, wani abokina yana son kaya naka kuma kina da su. Bye bye, ana jira na ni kam. Daga haka ya fice abinsa don ba so ta ƙara tofa komai. Sai da ya tsaya ya sallar azahar a hanya sannan ya ƙarasa gidan. Tun daga falon farko yake jiyo dariyar su Minal da Jamal. Ya ɗan yi shiru na wasu sakanni a wajen, amma bai ji muryar Zinira ba ko sau ɗaya. Firar tasu kuma duk ta makaranta ce, Nawaf na ba su labarin makarantarsu ta Turkey shi ma. Kamar zai nufi can, sai kuma ya fasa, ya ɗauka hanyar sashensa. Khalifa da ke zaune yana kallon talabishin a falon nasa ya ɗago yana amsa masa sallamar da ya yi. Cikin falon ya ƙaraso yana faɗin, "I'm sorry bestie, na barka jira ko?" "No, babu damuwa yayanmu, ni ma ban wani jima da zuwan ba, sai da na biya ta asibiti, thanks," ya ce masa kawai yana nufar hanyar bathroom ɗinsa. Kusan mintuna 10 sai gashi ya fito sanye da ƙananun kaya, da alama waɗancan ɗin sun dame sa. Yana zama Khalifa ya miƙe ya buɗe firij ya ɗauko masa ruwa. "Thanks, darling." Murmushi Khalifan ya yi kamar ya koma wajen da yake ya sake zama. Sai da AK ya sha ruwan sosai don ƙishirwa yake ji dama. Kofin ya ajiye yana gyara zamansa kafa ɗaya kan ɗaya, ya ƙara ɗorawa serious. Sana ya koma serious. "Khalifa, akan maganar da muka fara ne ranan nan, ina son ka amsa mini wasu tambayoyi." "Ok yayan mu, kai mini, in har na sani zan baka amsa insha Allahu." Kansa ya jinjina masa da kai, hannu ya ɗan shafo sajensa zuwa gemu. "Yanzu idan na ce kai mini bayani akan dashen cikin gaba ɗayansa, za ka iya?" "Zan iya yayanmu, sai dai zai ci mana lokaci matuƙa. Kai kuma na san baka son a cinye maka lokutan ka." Sassanyen murmushi yana ɗauke kansa daga Khalifan ɗin. "Ai wannan ni ne na bashi lokacin da kaina, sai dai kuma barsa kawai mu je ga tambayoyin, za su wadatar da ni insha Allah." "Ok yayanmu, ina sauraron ka to." Dan jim na wani ɗan lokaci kamar mai nazari kafin ya duba Khalifa da kyau. "Ba ni bayani a taƙaice ta yanda za a iya dashen cikin." Zama sosai Khalifa ya gyara da natsuwa. "Abinda kake magana ana ce mishi artificial insemination yayanmu. Ana ɗaukar maniyyi namiji, semen, a tace, a ɗauki sperm, sai a haɗa da ƙwan mace, ovum. Shi ƙwan mace sai an shirya ake ɗaukar shi, shi ma ana ba da magunguna kafin a yi hakan. Sannan ba haka kawai ake ɗauka ba, sai an duba lokacin da matar take ovulation, ma'ana ƙwan ya yi girma, sai a yi amfani da na'urar scanning a ɗauka. Ta mara ake ɗauka, ba ta al'aura ba. Sai a haɗa a laboratory, in vitro fertilization. Idan an yi sa'a an samu fertilization ɗin, sai a ɗauki abin da ake cewa fertilized ovum kamar guda biyu a sa a mahaifar matar. Wannan ta vagina ɗinta za a saka, sai a jira a gani idan dashen ya kama. Idan ban manta ba kuma na fahimci tambayar ka, wannan ita ce amsar." Sosai AK ke ɗan jinjina kansa yana taunar lips ɗinsa na ƙasa a hankali da haƙuri. "Okay, thanks. Next, za a iya ɗaukar sperm daga wani ƙasa a kawo wani ƙasa ba tare da ya lalace ba? Misali kamar daga London zuwa Najeriya." "Eh to yayanmu, za a iya ɗaukar semen a kai wani wuri, amma gaskiya yana da matuƙar wahala saboda sai an sa shi a ma'adani na musamman, Google transport sperm from one place to another. Ba kowane likita bane ba zai iya maka wannan juriyar kai tsaye."
Lallai kam, to amma za a iya ɗaukar sperm ɗin namiji ba da saninsa ba a je a aikata dashen? Yayanmu, idan na fahimce ka, kamar a ce matarsa ta ɗauka a ɓoye ba da saninsa ba, don ko likita sai dai ya saka a kawo, ba wai ya ɗiba kai tsaye ba, tunda ba kamar jini ba ne ko fitsari da sauransu. Good, haka nake nufi. Gaskiya yayanmu, kamar ba zai yiwu ba, saboda idan za a yi irin wannan abin, shi namiji shine zai ba da maniyyi a sa a kwalba na musamman a tace sannan a yi. Ba zai yiwu a yi irin wannan kuskuren ba. Kamar yadda na faɗa maka, sai an shirya ake ɗaukan ƙwan mace, sannan a kwalba ake haɗawa, sai ya haɗu, sannan za a ɗauka a dasa a mahaifar macen. Sai dai a saka shi ya ba da da kansa ta wata sigar ba tare da shi ma ya san me za a yi da shi ba nake ga. Ɗan jim AK yana wani tunani da ƙiyasta shekarun Zinira a ransa kafin ya duba Khalifa ɗin. Ok, kenan za a iya ma yarinya yar 14 years dashen cikin? Eh yayanmu, za a iya yi, sai dai kamar yadda na faɗa maka, kafin a yi sai an shirya. Ma'ana akwai lokacin da ake yin shi, sai an duba menstrual cycle ɗin matar, saboda haka idan bata fara al'ada ba sai zai yi wuya, ba zai yi wuya ba. Idan ko ta fara zai iya yiwuwa. Akwai ta hanyar da ku likitoci kuke iya gane ɗan na dashe ne? Akwai ta hanyar da ku likitoci kuke iya gane ɗan na dashe ne? A iya sani na babu yanda za a iya gane dashe ne. Ban dai sani ba ko ga wasu manyan likitocin da suka fi ni ƙwarewa. Ka san har yanzu ni ɗalibin ilimi ne. Ɗan murmushi yake yana sake gyara zamansa. A nawa tunanin idan dashen ciki aka yi ma yarinya ya kuma kasance CS akwai aka yi mata, bata haihu da kanta ba, kenan za ta iya ci gaba da kasancewarta cikakkiyar mace da zai iya ba da dukkan amsoshin ko hujja a kanta, tunda babu wani dalilin da zai iya gusar mata da budurci. Murmushi ne ya ɗan subuce ma Khalifa, don sai yanzu ya fahimci dai yayansu yana magana ne kamar akan Zinira. Ya dai ƙi fitowa fili ne, zama ya ƙara gyarawa da kyau yana faɗin, "Eh to yayanmu, idan dai mace ta haihu ai babu zancen virginity, ya ƙare nake gani, ko kuwa?" Sai dai kuma da kace idan ya kasance an mata CS ne, abin da mutane ke cewa budurci abin ba haka yake ba. Virginity shine idan bata taɓa saduwa da namiji ba ko an zura mata abu a vagina, babu yadda ake ganewa, saboda mata da yawa wannan abun mai kama da yaɗi da yake ɗan rufe bakin vagina ba kowa ke da shi ba. Hasali ma idan mace tana manyanta abin yana raguwa, sannan tsalle-tsalle da irin su hawan doki ko keke duk yana sawa a rasa shi. Haka kuma ko da mace tana da shi, ba kowa ke zubar da jini lokacin saduwar farko da ɗa namiji ba. Shi yasa yanzu duk ake hana abubuwa kamar su virginity testing. Kaga nauyin ciki ba zai iya sa ta rasa wannan yaɗin kenan ita ma in har tana da, amma ba haka na nufin ta rasa budurci ba, dan dole a kira ta virgin in har bata taɓa sanin ɗa namiji ba ko kuma wani abu makamancin haka kamar haihuwa bai ratsa ta ba. AK ɗan sauke numfashi, "Sannu da ƙoƙari Khalifa. To amma za a iya yin dashen ba tare da ta sani ba kuwa? Kamar a bugar da ita ko something haka?" Tabbas za a iya bata maganin bacci a yi, amma ba zai yiwu a yi a gida ba ko ɗakin likita ba. A ɗakin tiyata ake yi, bai kuma zama lallai a samu nasara ba a yin farko. Wasu ma sai kaga sun yi sama da sau huɗu, biyar, 10 ma ba su dace ba. Ƙwayoyin sukan mutu kafin ma a dasa ko bayan an dasa cikin ya ƙi zama. Idan kana buƙatar zan iya baka number wani likita ƙwararre akan wannan fannin kawai da zai maka ƙarin bayani sosai. Zai ma iya nuna maka yadda ake yin komai insha Allahu. Murmushi yake yayi da ɗaukar ruwa ya sha. Aiko haka aka tsaya ma, na gamsu Khalifa. Na kuma ji a raina baka wasa da karatunka, tun da gashi tun a yanzu mun fara cin tagwamashinsa, ina ga nan gaba kuma ka zama cikakke. Allah ya maka albarka ya ƙara ƙwaƙwalwa. Akwai wasu bayanai da nake son sake tattarawa, da na kammala zan baka wani aiki insha Allahu. To yayanmu, na gode sosai, Allah ya ƙara girma da nasarorin rayuwa.
Murmushi kawai AK yayi da amsawa da amin akan labbansa. Daga nan daga haka suka koma wata hirar kuma. Sam su Zinira ba su san da dawowar AK gidan ba, tunda su Jamal suka karu sai suka yi zaman sake babin sabuwar shafta. Tun sun dai san Khalifa na nan, tunda bayan mai gyaran ya kammala ya sanar mata zai jira dawowar yayan nasu. Kiran sallar la'asar ya saka Jamal da Nawaf fitowa masallaci, shine suka haɗu da Khalifa da yayan nasu suna ta faman sinne kawuna da tunanin zai musu faɗa, sai suka ji tsit. Tun dama ya amsa gaisuwar su ya gaba, bai sake cewa da su uffan ba har aka idar da sallah suka fito. Khalifa ne ya dube su lokacin da suke shigowa harabar gidan. "Guys, ku je ku tattaro waɗancan sauran 'ya'yan ɗin mu wuce gida haka nan." Cikin madaidaiciya Jamal ya ce, "Wayo ya Khalifa, please, sai an yi magariba za mu dawo fa. Can gidan duk mutane ni wallahi suna takura mini." "Ƙaniyarka ce mutane, da Allah je ka kira su mu wuce. Mutane da kake magana ba duk sun kama gabansu ba, ga aiki can a gida kun zo nan kun zauna." Baki cike da iska Jamal ya wuce ciki kiran su Milan. Duk wannan abin da ke faruwa AK na ɗan gefen su kaɗan yana waya sarai kuma yana jin su, amma sai bai ma nuna kunnensa na kansu ba. Ba a fi mintuna 3 ba sai ga su sun fito har da Zinira da fuskar take a kwaɓe. San bata lura da AK ba, don haka kai tsaye ta isa gaban Khalifa. "Wayo ya Khalifa, don Allah ka bar su. Hira fa muke ta yi." Ta ƙare magana hawaye na sako mata a kumatu. Tausayi ta bashi don ya san shakuwa da sabon da ke a tsakaninsu, sannan kuma akwai rashin sabon nan ɗin tattare da ita. Balle yayan nasu da ba sakewa ya iya da jama'a ba sai ya so don kansa. Murya ya kwantar sosai cikin lalashe ce, "Haba auta, ai abin sai ya zama rashin hankali kuma. Ki yi haƙuri, ga gobe idan Allah ya kai mu sai su dawo. Ku ɗora daga inda kuka tsaya, tunda ku shiriri ta bata ƙare muku. Kin ga yanzu aiki ne a can sosai, su kuma da za su taimaka sun zo nan sun zauna, aikin ya ma su ni'ima yawa. Amma ya Khalifa za su koma ai, kaga yanzu suna taya ni hira. In dai hira ce karki damu, ga yayanmu nan a gida ai zai taya ki." Ba tare da tunanin yana a wajen ba ta ce, "Tab, yayanmu ne zai yi hira wanda ko dariya yana shekara bai yi ba ma." Karab Bahijja ta katse ta da faɗin, "Baya hira amma ya iya soyayya. Ni fa nan gidan zan ma dawo da zama Yasin na sha kallo, don na taɓa ganin wata zazzafan soyayya yayanmu da Anti Fara wani zuwa da suka yi. Na raka su gidan Uncle Yusuf. Ku kun ga abu, wallahi Zinira zaki sha." Kif Khalifa abinda ya ishe sa ya saurin katse ta. Tun fara sakin zancen nata yake mata alama ta shiru, amma ta ƙi fahimta. Su ko su Jamal hannu suka ɗora bisa kawunan su suna zaro ido da bubbuga bakin su na mata alamar ta shiru. Amma ina, yarinyar nan kamar an kunna mata batar. Tsawon da Khalifa ya mata kuwa baki ta turo cikin ƙunƙuni ta ce, "Ya Khalifa, labari ne fa nake baku don kuma ku koya irin ƙwarewan yayanmu kuma ku dinga yi." Kai kawai Khalifa ya girgiza yana ƙoƙarin danne dariyar da ke neman kubce masa. Ganin yayan nasu ya nufo inda suke yana saka wayarsa aljihu alamar ya gama. Gyaran murya ya ɗanyi, ba Bahijja ba mai ba da lecture ba, hatta Zinira sai da hanjin cikinta ya wantsala suka juyo a firgice su uku har da Minal, don su ne dai suka juya ma inda yake baya. Kafin ma ya ce da su wani abu, Bahijja da Minal sun kwasa da gudu hanyar gate. Jamal da Nawab duk da sun san da shi a wajen, su ma dai rufa musu baya suka yi don hanyar tafiya a bita da shekara, hanyar lafiya a bita da shekara. A bazata dariya ta subuce ma Zinira, duk da ita ma fa a tsoracen take, amma yanda su Jamal suka dafi ƙeya da su Bahijja ya bata matuƙar dariya. Khalifa da shi ma dariya yake dannewa tana kubcewa ya afka mota yana faɗin, "Mu kwana lafiya yayanmu." Kai kawai ya jinjina masa, tashi fuskar babu ko ɗigon murmushi, amma fa a ransa dariya yake ɗan renin wayo. Don duk dauriyarsa dole ne abin su Minal suka yi ya baka dariya. Mai gadi kansa dariya yake don har bangaje sa suka yi wajen gudu. Ganin Khalifa zai wuce, Zinira ta shirya nata gudun ita ma, amma tana ɗaga kafa za ta fice ta je an cafko mata hannu. Gaba ɗaya ta rikice, dariyar da ta rage a saman fuskar ta ɓace ɓat. Baya ya dawo da ita gabansa yana kallon ta da Birkitattun idanunsa da ke neman saka ta sakin fitsari. Don fuskar ta kuma tsukewa ta mau. Ta kuma tsuke fuskarta ta mau. Shi dai Khalifa motarsa ya harba yana dariyar keta, don ya san dai Bahijja ta kunno wuta, kuma gaskiya ta faɗa, in dai soyayya ce kam ya Abdulmutallab ba a magana, shi da yake rayuwa a gidansu yake ga shan kallo. Cikin tsantsagwaron maraicewa Zinira da idanunta ke tara ƙwalla ta ce, "Yayan, wallahi ban ce komai ba. Allah, Bahijja ce ta tambayi yaya Khalifa kuma uffan bai ce mata ba." Sai jawo ta da yayi a hankali ta faɗa saman jikinsa, rawa jikinta ya fara ba tare da ya bi ta kanta ba. Ya ɗauke ta cak a bazata, babu shiri ta cusa kanta a ƙirjinsa da son ɗauka, amma ta kasa motsawa. Ko da suka iso ƙofar falon, da ƙafa ya tura, haka ma da suka je ta sashen sa da ƙafa ya tura. Duk yadda take zame-zame bai dire ta a ko ina ba sai falon sa. Tana jin ya ajiye ta, ta ɗago fuskarta daga jikinsa da jan ƙirjinta da ke barin tsoro. Bayan ɗan cake ta da duka baya don ya cake ta da ko duka za ta ci. Duk da dai ba ta taɓa jin a tarihi ko labarinsa ya taɓa dukan kowa ba a gidan nasu. Barsa dai da barazana da mazurai. Hana rantsuwa marin da ya ma matarsa a London sadda ta shaƙe ta, shi ma ba wani lura ta da kyau ba ranar, don a firgice take, sai da su Minal suka ɓata labari. Baya ta dinga ja tana girgiza kanta, "Yayanmu, dan Allah ban ce komai ba, ka tambayi yaya Khalifa." Hawayensa ya zuba, hannayensa ya zuba a aljihu duka biyan, yana binta a baya fuska a tamke, sai wani limshe idanu da buɗewa yake yi akan lips ɗinta da ke motsawa a hankali da yanayin tsoron da ya bayyana ƙarara a fuskarta. Tana tafiya yana binta, sai ji ta ta dangane da bango. Juyowa ta a firgice ta kalli bayanta, ganin dai da gaske ta zo ƙarshen hankalin a ƙarshe. Hankalinta ya ƙara tashi, ta dube sa da saurin yin ƙasa za ta durƙushe, ya riƙo hannunta. "Yayanmu, wallahi," ya faɗa a hankali yana saka idanunsa da suka canza launi cikin nata, tare da saka dukkan hannayensa a bangon ya dogare ta yadda babu damar kuɓuta kenan. Gashi ya hana kuka, dole kuma ta haɗiye sa, sai dai zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. A wani irin ƙasa da murya sosai ya fara magana, idanunsa cikin nata da take son janyewa ya hana ta. "Dama idan kuka zauna gulman mutane kawai kuke iya ko?" "Wallahi a'a yayanmu, ba ma gulmar kowa ba, ma gulmar kowa, ka tambayi Giranni. Ni yanzu da na ji ana ta tawa fa." "Yayanmu, ba gulma ba ne ba fa." "To meye sunansa?" Shiru ta yi don ba ta san me kuma za ta ce ba ita kam. Hakan da ta yi ya sa shi juya idanunsa yana sauke hannunsa ɗaya da ke dafe da bangon ya maida cikin aljihu ya ce, "Anyhow, zan fara hukunta ki kafin ita mai baku lecture ɗin na kama ta da sauran ɗaliban nata." "Wayyo yayanmu, wayyo yayanmu," Zinira ta faɗa iyakar maraicewa da ta saka yake cije lip ɗinsa yana bin ta da wani irin kasalallen kallon da ya saka hawayen ƙaryarta ɗaukewa ɗaf. Ta shiga marmarmar da idanu, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. "Ni ne kuma bana dariya sai shekara-shekara ko?" "A'a wallahi yayanmu, ba kai nake nufi ba, wani ne a can danya," Zinira ta faɗa tana duban gefen da ya janye hannunsa. Hakan ya daidai da wayarsa ta fara tsuwa. Aljihunsa ya kalla da ƙoƙarin zira hannunsa zai ɗauko. "Alhamdulillah," Zinira ta faɗa a zuciyarta ta kwasa da gudu. Duk yadda yake so danne dariya a yanzu kam ya kasa, dole ya murmushi har haƙoransa na fitowa tare da girgiza kansa. Ya ce, "Zan kama ki har inda za ki je ɗin ai." Daga haka ya kai wayarsa kunnensa don Hajiya iya ce. Zinira kan bata tsaya a ko ina ba sai bedroom ɗinta na can ciki. Ta murzawa ƙofar ki tana sauke numfashi da faɗin, "Allah na gode ma da ka kuɓutar da ni. Bahijja ta so ja mini salalan tsiya yau, don ƙila zane ni ya yi ma." Sai kuma ta kwashe da dariya saboda tuno da Bahijja, ina ma tana da waya yau da ta kira su ta ji yadda aka kwashe.
Bata taɓa jin takaicin rashin wayarta irin yau ba, har ta kai ta da zama tunanin yadda wayarta ta ɓata abin kamar almara. To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.